Hadisi wanda yake rarrauna, hadisi wanda yake rarrauna, wanda a baya an faɗa cewa da yawa daga malamai suna raba hadisi gida uku. Akwai hadisi ingantacce, akwai wanda yake kyakkyawa, akwai kuma wanda yake rarrauna. To an yi bayani a baya akan ingantaccen, an yi bayani ma kuma akan kyakkyawa. Za a yi bayani akan nau'i na uku shine rarrauna.
وهو على مراتب قد جعل ولا يقبله لا تكون وهو لا ثم عن الصديق أو قد ثقة أكثر أمر بيت أمر ذا عن.
والبيت أمر ذا عن الجوفي عن حارث الأعور عن علي. To wali Abi Hurairah tasariyu an Dawud an walidihi ayya wahan li Anas Dawud an abihi an Abana wa adud li asanid al Yaman Hafsan anaitul adani anil Hakam wa gaira zaka min tarajimin tura. Hadisin da ake kira rarrauna shine hadisin da yake ya wofinta daga siffar hadisi kyakkyawa. Hadisi da ya zamo bai cika sharuɗan da ake buƙata ba domin a kira hadisi kyakkyawa. In dai zamo bai cika sharuɗan nan ba, to sai ya zamo rarrauna ne, rarrauna ne. Kuma ta yi rashin cika sharaɗin ta fuskar sanadi ko kuma zamo ta fuskar matani ne. To
وهو على مراتب
shi hadisi rarrauna an sanya shi matsayi matsayi, ba matsayi ɗaya ba ne. Akwai wanda yake raunin nasa da ɗan dama-dama, akwai wanda raunin nasa ya yi muni ƙwarai, wanda za a ce ma bai halatta a ruwaito shi ba sai an yi bayanin matsayinsa. To
وابن الصلاح.
yanda dai hadisi kyakkyawa da matsayi matsayi ko hadisi ingantacce yake matsayi matsayi, to shi ma rarrauna matsayi matsayi ne. Wabnu Shuzza wabnu Salahi, Abu Amr ibn Salahi ya ce
ولو الحديث ذا
shi hadisi rarrauna yana da lissafuwa zuwa adadi mai yawa. Me yasa aka faɗi wannan magana? Saboda an ce hadisi ingantacce wanda ya cika sharuɗa guda biyar. Matuƙar hadisi ba sharaɗi ɗaya cikin biyar ɗin nan, ko ba sharuɗa biyu, ko ba sharuɗa uku, ko ba sharuɗa huɗu, ko zamo duk biyar ɗin ma an rasa su, sai zamo rarrauna. To wannan yasa ya zamo na da yawa. Saboda in ka ɗauki wanda ya rasa sharaɗi ɗaya, to ta yi zamo ya rasa sharaɗi na farko, ko na biyu, ko na uku, ko na huɗu, ko na biyar. A nan ka samu guda biyar kenan. Ta yi kuma ya zamo ya rasa sharuɗa biyu, to biyun ko da na ɗaya da na biyu, ko da na ɗaya da na uku, ko da na ɗaya da na huɗu, ko da na ɗaya da na biyar, ko kuma da na biyu na uku, ko da na biyu da na huɗu, ko da na biyu da na biyar, ko da na uku da na huɗu, ko da na uku da na biyar, ko da na huɗu da na biyar. To haka dai, ko kuma ya zama a ya sharaɗi na uku ne da na huɗu, ko na uku da na biyar, ko ya zamo ya rasa na huɗu da na biyar. To kaga haka nan kuma in ya rasa sharuɗa uku, shi ma adadin sai ya zama ya haka yawa, ya ƙaru kenan. Shi yasa aka ce matsayi yana da yawa, irin su nau'i daban-daban ne. Wa huwa illa iyaka malamai wanda suke matabbata gaggan malamai a ilimin hadisi suka ce la yufidu, a tsaya wannan rabe-raben gaba ɗaya ba wata ma'ana da za a samu karkashinta, ba wani abu a cimma ƙarƙashin
ثم عن
karra. Sannan hadisin da yake ya fi rauni kai tsaye, kai tsaye hadisin da yake isnadin da yake ya fi rauni a cikin isnadan da suke kaiwa ga Sayyidina Abubakar Siddiqi ne a ce Sadakatu ibn Musa Daqiqi ya ruwaito hadisi. Shi wannan wato Sadakatu an ce yana da rauni ƙwarai, yana da rauni ƙwarai.
عن فرقة
A ce ya yi ruwa daga Farkad ibn Yaquba Sabahi, shi ma mai gaskiya ne, amma kuma yana yawan mantuwa ko yana yawan kure a ruwaito hadisi. Shi wannan Farkadu din ba a tuhumtarsa da cewa yana karya, amma dai ya cika kuskure a ruwayar hadisi. Wannan ya sa malamai suka ajiye ruwayarsa gefe ɗaya. An ce shi wafati 131. To
عن مرة
daga Murar Shurahil, Shi kuma wato Murratu wato mutum ne wato wanda yake wato yana da rauni, shi yana da rauni, amma wasu suna ganin cewa shi rauninsa mai dama-dama ba ne, mai dama-dama ne. To walbaiti mafi raunin isnadi, amma su malamai suka ce wannan isnadin da shi Suyudi ya kawo gaskiyar lamari ba shi ya fi kowanne rauni a cikin isnadin da suke kawa ga Abubakar Siddiq, sai na Abubakar Siddiq ba. Za a samu wanda yake sun fi wannan raunin. Da wasu a ciki da aka faɗa raunin nasu ba wai yayi muni ba. Wanda dama aka fi magana a kansa shine Sadakatu da Fargado. Sadakatu an ce yana da raunin hadisi, amma raunin nasa ba wai irin ya kai can ya yi zurfi a muni ba. Yana da muni a bai zurfi a munin ba. Shi ko Fargado an faɗa cewa ma ai mai gaskiya ne, laifinsa shine yana yawan kuskure a ruwaito hadisi. Yasa kamar hadisinsa in ya zo ya samu ƙarfafa da wata ruwayar, ai sai ya iya komawa hadisi kyakkyawa ligairihi, sai ya koma hadisun hasanun ligairihi. Yasa su suke ganin bai dace a ce an sa wannan isnadin ba, a ce shi ya fi kowanne rauni sai da na Abubakar, tunda akwai wanda ma suka ce da Sadakatu ɗin da Farkadun duk amintattu ne, akwai wanda suka amintar da su. To wa yake sannan kuma mafi rauni gaba ɗaya a cikin isnadin da suke karewa ga iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ruwayar Amru, a ce Amru ibn Shamirin Ju'ufi, wanda yake shi'i ne ƙwarai, ya yi zurfi a shi'anci, ya yi wayar hadisi. Buhari ya ce shi Amru ɗin nan munkarul hadisi ne, ya faɗa ko a wajen cewa duk wanda ya ce munkarul hadisi ne to la ta hillu ruwayatu anhu. Akwai hadisi daga gare shi a ba komai ba ne. Haka nan kuma an rawaito ba daidai ba ne. An rawaito daga hannu ba ɗanin ya ce laysa bi shay. Jauza Jani yake wa ai batacce ne makaryaci. An kama shi da laifin cewa yana zagin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Abu Shamir kenan. Za shi Amr kuma ya yi ruwayar daga wato Jabiru Jafi. Jabiru ɗin nan da aka faɗa a Alfiyatul Haji, wanda yake wato yana cikin manyan malamai na Shi'awa. Illa iyaka yana da wasu aƙidu. Yana cikin aƙidunsa cewa nan gaba sai da na Ali zai dawo duniya ya kwashe iyaka inasa inasa, ya bar sauran su za su gamu da azaba, amma da suke nasa zai kwashe su. Ko da yake wasu malaman da yawa sun ce Jabiru a fuskar hadisi ba a fuskar aƙida ba yana da dama, dan ba taɓa kama shi yayi ƙarya a cikin hadisi ba. Ibn Mahdi ya ruwaito daga Sufyanu. Sufyanu yake cewa ai ban taɓa ganin wanda yake mai tsantsani a wajen faɗa hadisi irin Jabiru. Shubatu kuma ya ce ai mai gaskiya ne, ai amma fa in ya ce a habarana ko ya ce haddasana ko ya ce sami'tu, to wannan ai yana amintattun mutane da za a aiki da ruwayarsu. Shi yasa shi Jabiru da dama dama in ba dan aƙida ba. Cikin wanda suka so shi dai akwai Nasa'i. Nasa'i shi gaba ɗaya cewa ya matrukul hadisi. Sai kuma Abu Dawuda malamin Nasa'in shi ma ya ce laysa indi bil qawi fi hadisi, ni ganin ba mai ƙarfi ba ne a hadisinsa. To
عن حارث الأعور.
shi kuma a ce ya ruwaito daga Harisul Awar. Harisul Awar yana cikin manyan malamai na tabi'ai, kuma almajirin Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu. An samu da suka ce bai da laifi, akwai wanda suka ce kuma ai laifinsa ma har ya kai inda ya kai, domin Shubatu yana cewa Harisu ya mana hadisi, amma ina tabbatar muku cewa Harisu ɗin nan ɗaya ne daga cikin manyan makaryata na duniya. Abubakar ibn Ayyashin malamin kira'an nan shi ma ya ruwaito daga Mugera. Mugera yake cewa da abin da Harisu zai faɗa muku daga Sayyidina Ali to ƙarya yake muku, bai karɓo ba daga gare shi. Haka na Ibn ya ce wato Harisu makaryaci ne, amma dai akwai wasu da suka ce da bai da laifi can can. Shi yasa akwai wanda ma ya littafi musamman bahis an ilali da'ani fil Haris, Albahis, to Hafiz Said Ahmad Siddiq Umari ya yi littafi Albahis an ilal da'ani fil Haris. To an Ali, a ce shi kuma ya ruwaito daga Sayyidina Ali. To
ولا أبي هريرة.
shi ma dai wannan wasu malaman suka ce da shi Suyuɗi ya kawo a matsayin ya fi kowanne rauni a isnadin da suke kaiwa ga Sayyidina Ali, ba haka abin yake ba, saboda shi wannan isnadin wanda yake gaba ɗaya lalatacce a isnadin shine Amru Shamir. Amru Shamir an gama masa cewa lalatacce ne sosai, amma da Jabiru da Harisu to an samu saɓani mai yawa game su, an samu saɓani mai yawa game da su. Kuma ai shi'awa suna da isnadai da yawa da suke danganawa ga Sayyidina Ali wanda yake sun fi wa'annan muni, sun fi wa'annan muni. To mafi raunin isnadi daga Abi Huraira shine a ce Sariyu ya karɓa, Sariyu ibn Isma'ila, wato mutumin Kufa ne, shi kuma a ce ya karbo daga Dawudu ibn Zaid al-Audi, wanda shi Dawudu ya wafati hijira ta 151.
راوي.
Shi wannan Dawudu din Buhari ya ruwa daga gare shi a Adabul Mufrad, wato Buhari ya ruwaito hadisinsa, ya kawo hadisinsa a Adabul Mufrad, ba wai da aka ce ruwa daga gare shi ya karɓo kai tsaye daga gare shi. A yayi wafati tun kan haifi Buhari da fiye da shekara 40. Amma dai Buhari ya kawo hadisinsa a Adabul Mufrad. Haka nan ma kuma Tirmidhi da Ibn Majah duk sun ruwaito hadisansa, sun kawo hadisansa a littattafansu shi wannan Dawudul Audi din. Shi kuma a ce ya karbo daga mahaifinsa shine Zaid ibn Abdurrahman ibn al-Aswad, wanda shi an ce amintacce ne, wasu da yawa sun ce amintacce ne, kamar Ibn Hibban shi ya ce amintacce ne. Ayyawa halin kasancewarsa ya yi rauni rauni na ƙarshe. Ita wannan ayyukan tun da yake ta zo bayan ma'arifa za a yi mata da irabi bisa wa hali ce. To mafi raunin isnadi daga Anas ibn Malik shine a ce Dawud ibn Muhabbar ya ruwaito hadisin, wato wanda yake mutumin Basra, amma daga baya koma zama a Bagadada. Wato an faɗa shi mataruki ne, kuma ya kawo ya yi littafi akan akalu, wato hankali da matsayin hankali a rayuwa ko a addini, wanda a ciki ya hadisai da yawa wanda suke mawru'ai. Shi Dawudu ɗin nan an ce wa fati hijira ta 206. To
عن أبي.
ce ya karɓo daga mahaifinsa shine Muhabbar ibn Kahzam, wanda shi ma rauna ne, an yana da rauni.
عن أبانا.
Halin kasancewar yin ruwa daga Abanu da Abi Ayyash, wanda sunansa Fairuzu, shi wannan yana yi ruwa daga Anas. A Shubatu ya ce Abanu ɗin nan ba wanda za a tsaya sauraron hadisi ba ne. Imam Ahmad ya ce matrukul hadisi ne. Ka lissafa cewa mafi raunin isnadan mutanen Yaman shine wato ruwayar Hafsu Umar ibn Maimun al-Araitul Adani, ina nufin mutumin Adan, anil Hakam, inda yake yayi ruwaya daga Hakam ibn Aban al-Adani, wanda shi wannan Hakam ibn Abana ɗin nan mai gaskiya ne, ba taɓa kama shi da maganar ƙarya, amma kuma gashi kuma mai ibada ƙwarai, sai dai ya cika dimuwa, ya cika dimuwa. An haife shi hijira ta 80, yau fati hijira ta 154. Da wani wannan daga tarjamomi isnadai da za a iya haɗawa, kamar misali da Hakim yake faɗa mafi raunin isnadan da ke kaiwa ga Sayyidina Umar ko ‘ya'yansa shine a ce Muhammad ibn Abdullah ibn Qasim an abihi ajihi, ya ce duk su uku ba wanda za a kafa hujja da shi. Mafi raunin isnadin da suke kaiwa ga Aisha kuma shine Haris ibn Shibli daga Ummin Nu'man daga gare. Mafi raunin isnadan da ke kaiwa ga Abdullah ibn Mas'ud shine Shariku daga Abi Fazara daga Abi Zaid daga Abdullah ibn Mas'ud. Mafi raunin isnadan mutanen Makka shine Abdullah ibn Maimun daga Sha'ab ibn Khirashin daga Ibrahim ibn Yazid al-Khuzi daga Ikrimata daga Ibn Abbas.
Mafi raunin isnadan mutanen Misra kuma Ahmad ibn al-Hajjaj ibn Rishidi daga mahaifinsa, daga kakansa, daga Quratu ibn Abdurrahmani, da kuma daga dukkan ma wanda ya ruwa daga gare shi. In dai wannan Quratu ɗin ne, to hadisin yayi rauni ƙwarai. Kamar yadda mutanen Sham su kuma isnadin da ya fi rauni a wajen su shine Muhammad ibn Qais al-Maslub daga Abdullah ibn Zahar, daga Ali ibn Zaid, daga Qasim, daga Abi Umama. Mafi rauni da mutanen Hurasana kuma shine Abdullah ibn Abdurrahman ibn Mulaiha daga Nahshal ibn Sa'id, daga Rahaku, daga Abdullah ibn Abbas. Wannan isnadi na mutanen Hurasan ne ya fi kowanne a isnadan su rauni. To.